Rigima tana neman tashi tsakanin kamfanin Dangote da kuma kamfanin BUA. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. Idan kuka fara ziyarta wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A labarin da muke samu daga jaridar Legit Hausa ta rawaito cewa BUA ya fito fili yana zargin Dangote da amfani da gwamnati domin karya shi a siyasa tun shekara ta 1991. BUA ya ce Mai Aliko Dangote ya shirya masa tarko iri-iri a tsawon shekaru 32 da suka wuce, amma kuma hakan bai cimma nasara ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya kamfanin BUA ya fito da cewar zai karya farashin siminti, inda wasu suke zargin cewa ba lalle kamfanin Dangote ya yarda da wannan magana ba. Wannan dai matsala tana faruwa ne tsakanin kamfanonukan biyu, inda ake samun competition tsakanin kamfanin na Dangote da kuma BUA, mai kamfanin BUA, mai kamfanin IRS da sauransu. Kamfanin BUA yana samar da fulawa da kuma taliya da siminti kamar yadda shi ma takwaran nasa na Dangote yake samarwa. Sai dai a ɓangaren kasuwanci kamar sun sha bamban, inda shi BUA yana yawan fitowa midiya ya nuna cewa ya karya price, wanda 'yan Najeriya ba su saba jin haka daga kamfanin Dangote ba. Amma an sha hira da yin da Dangote yana cewa shi ko kaɗan baya ƙara wa kayansa kuɗi, sai dai diloli su ƙara. Wannan dai matsala ta daɗe tana addabar wannan ƙasa Najeriya, inda ake ganin cewa a sauran ƙasashe maƙota yadda kamfanin simintin ake sayar da shi ba haka ake sayar da shi a nan Najeriya ba. Wannan ce ta sa matasa da dama daga wannan ƙasa suke so su samu ranar da za a ce su ma siminti ya sauko a wannan ƙasa tasu. Wannan ce ta sa BUA Cement a karon farko muka karo da wannan labari, wanda muka ga jaridar Legit Hausa ta rawaito cewa akwai kamar takun tsaka tsakaninsa da shi da abokin kasuwancin nasa, wanda dukkansu sun fito daga jiha ɗaya, ma'ana daga jihar Kano kenan. An haifi shi dai BUA a garin Kano, haka shi ma Dangoten a wannan ƙasa Najeriya a jihar Kano. Amma ana samun ɗan sauyin price tsakanin nasa da shi da abokin nasa, wanda an daɗe ana samun gutsuri-tsoma tsakanin price ɗin da ake so a sayar da siminti da kuma sauransu. A kwanakin baya BUA ya fito da cewar zai maida simintinsa ₦3,000, wanda ba a ji haka daga bakin Dangote ba. Amma daga baya aka ga simintin na BUA har yanzu bai sauko ba. Ko me yake faruwa dai, za mu ci gaba da kawo muku abin da yake wakana tsakanin wannan tashin tashina da take so ta tashi tsakanin kamfanin Dangote da kuma kamfanin BUA Cement. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Kahuhu tashar ku ce. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba, mun gode.